Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da application na PalmPay domin ku samu kuɗi. Aƙalla a duk rana za ka iya samun ₦2,000 zuwa dai abin da ya yi sama ko kuma abin da ya yi ƙasa, ya danganta da irin yanayin ƙoƙarinka. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, ina tunatarwa idan yau ne farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar nan na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Shi dai application na PalmPay daɗaɗɗen application ne, ko in ce shi kanshi yana nan a matsayin banki ne. Saboda haka wannan application ɗin sanannen application ne, ba wai bakon application ba ne. So amma dai har yanzu na tabbatar da cewa akwai waɗanda ba su san da wannan application ɗin ba kwata-kwata. Saboda haka idan baka taɓa yin rijista a cikin wannan application ɗin ba, yana da kyau ka kalli wannan bidiyo daga farkonsa har ƙarshe. Idan kuma ka taɓa yin amfani da shi, so ya kamata ka ƙara yin inviting na mutane saboda sun ƙara biyan kuɗi akan yadda suke bayarwa a baya. Ok, ba tare da na tsawaita dogon bayani ba, mu shiga cikin shirin kai tsaye na nuna muku yadda za ku yi rijista a cikin wannan application ɗin. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Kana taɓa wannan link ɗin zai kai ka Google Chrome browser, daga nan kuma zai wuce da kai cikin Play Store kamar da yadda za mu gwada a halin yanzu. Wannan shine link ɗin, mu namu yana cikin WhatsApp ne kai tsaye, naka yana description, sai ka danna shi kamar yadda za mu danna. Kana taɓa shi kamar haka, kai tsaye zai kai ka cikin Google Chrome browser, yana buɗe ma kamar haka. Ok, yana kawo maka wannan fiskan. So a nan ɗin nan, nan inda aka rubuta "fill in your phone number", nan sai ka saka numban ka, numban wayarka. Misali yanzu bari na rubuta 0805657. Ok, kana rubuta wannan numban sai ka danna inda aka rubuta "help them out" ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, zai kai ka cikin Play Store kai tsaye. Idan kuma akwai application da kan wayarka, zai buɗe ma application ɗin. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan, bayan ya buɗe kamar haka, daga nan ƙasa za ku ga inda aka rubuta "me", gashi nan a nan, sai ka danna akan me ɗin. Kana dannawa daga can gefe za ka ga inda aka rubuta "sign up", sai ka danna akan sign up. Kana dannawa zai kawo ka inda za ka rubuta sunanka. So a nan ba tare da ɓata lokaci ba sai ka rubuta sunanka kai tsaye. Nan kuma sai ka saka shekarun haihuwa. Ok, ka yi confirm shi ma. So a nan sai ka ƙara saka numban wayarka da ka saka a can farko. Ok, daga nan za ka ga inda aka rubuta send ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna send, za a turo maka da password OTP guda huɗu akan wannan layin da ka saka. Bayan an turo maka da wayannan code ɗin, sai ka saka su a nan inda aka rubuta verifying code ɗin nan. Daga nan ƙasa kuma za ka ga inda aka rubuta invitation code nan, gashi nan. Kai tsaye za ka yi amfani da wayannan nambobi ne da za mu ajiye muku, ga su nan wayannan. Wannan number shi za ka saka a filin invitation code ɗin nan. Bayan ka saka, daga nan za ga inda aka rubuta sign up, kai tsaye sai ka danna sign up. Daga nan ka gama yin registration successful, sai ka shiga cikin application ɗin. Kana iya kashe shi ma kamar haka. Bayan ka kashe shi sai ka fito ka je ka buɗe application ɗin ta nan. Yanzu bari na je na buɗe application ɗin. Ok, to kana shiga cikin application ɗin kamar haka, sai ka danna inda aka rubuta me ɗin nan. Kana dannawa daga nan kuma za ka ga inda aka rubuta authentication ɗin nan, wato nan gurin, sai ka danna a kai. Kana shiga kamar haka zai buɗe ma. So daga nan za ga inda aka rubuta bank account, nan kuma za ga an rubuta BVN, ga kuma can sama an rubuta bank card, sai kuma ƙasa. To ba ruwanka da wayannan duka gaba ɗaya, iya account number kawai in ka sa ma ya wadatar, ba sai ka saka BVN ɗinka ba. Daga nan za ga inda aka rubuta account number, sai ka saka account number ɗin. Kana sakawa shikenan sai ka fita kamar haka. Bayan ka fita sai ka zo inda aka rubuta home ɗin nan, sai ka dawo kan home. Kai tsaye za ka ga daga nan Idan ka zo kan me ɗin nan, za ka ga inda aka rubuta my coupons ɗin nan. Idan ka shiga, za ka ga an cewar an tura maka ₦100, wato za ka sai ka yi recharging ɗin layinka wanda ka yi rijistan wannan PalmPay ɗin da shi. Bayan ka tura wannan katin zuwa kan layinka, sai ka zo inda aka rubuta home ɗin nan, sai ka danna akan home. Kana dannawa kamar haka, daga nan za ga inda aka rubuta refer and earn, sai ka danna a kai. Kana dannawa yana buɗe ma kamar haka. So a nan ne za ka samu link, invitation link naka wanda za ka tura wa misali abokanka ne ko sauran jama'a dai, wanda duk wanda ka tura masa wannan link ɗin naka, matuƙar ya bi link ɗin ya yi rijista, to za su baka ₦320. A daidai nan za ka gansu, za ka ga sun baka 320. In ka gayyaci mutum biyu, za su baka ₦640. Iya dai yanda ka gayyaci mutane, iya kuɗaɗen da za su baka. Bayan kuɗin sun gama taruwa, in kana son ka cire, daga nan za ka ga inda aka rubuta withdraw, kai tsaye sai ka danna withdraw. Kasancewar kuɗin ba su kai matakin yadda za a iya cirewa ba, shi yasa bai ba da option ba. Kuɗin kuma za ka iya cire su ne da zaran sun kai ₦500, saboda za ku gani a nan 500. Idan ya kai 500 za ka iya cirewa, in ya kai 1000 za ka iya cirewa, za kuma ka iya bari har sai ya kai ₦2,000 ko sama da haka. Daga 500 ne dai minimum withdraw ɗin shi za ka iya cirewa. Nan za ka danna domin ka samu link naka. Kana dannawa kamar haka, za su buɗe ma wannan gurin. Kai tsaye za ka iya turawa ta cikin WhatsApp ko Facebook ko ma ta ina kai son ka tura domin ka gayyaci mutane, kai ma ka fara samun kuɗi da wannan application ɗin. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan baka danna mun alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.